Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, wannan shine kusan a ƙarshen wannan zama da muka alƙawaranta wa 'yan uwa cewa za mu yi shi a rana irin ta yau insha Allah. Amma kafin mu karkare, yana da kyau mu yi ɗauraya game da abin da muka saurara. Asalin wannan zama ya samo asali ne daga abin da wannan yaro na mahassadi na garin Bauchi, Abul Fatihi, ya fito ya bayyana na ƙiyayyarsa ga Ahlus Sunna da aibatawa da miyagun maganganu a haƙƙin shehin malamin mu Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Ya rasa abin da zai faɗa na aibata shi ko ɓata shi sakamakon abin da ya faru a jihar Kano. Sai ya koma yana daɓa wa cikinsa wuka. Kusan duk abin da ya ɗauka ya jefi wannan shehin malami da shi, kusan cuta ce ta cikin gidansu. Na farko, mun kawo misali na farko shine wanda yake da alaka da abin da ice wai ana son a toshe wa mutane damar faɗar albarkacin baki, wai ba a da damar yi wa malami raddi ko wa malami suka. Wannan fikira ce ake son a wanke wa mutane ƙwaƙwalwa da ita, a toshe musu baki. Muka ba shi labari akan cewa wannan ai aƙida ce ta ɗariƙar Tijjaniya. Su haramun ne kai wa wani malami inkari, hatta kai ga in kai wa Shehu Tijjani inkari ka zama kafiri, ko sallah ma bai halatta a bika ba. Kaga wannan aqidar ɗariƙar Tijjaniya ce. Saboda haka wannan abin da kace al-ghazwul fikri, ka aibata shi, ɗariƙa ka aibata, ita ce take da wannan. Shehu Ibrahim a cikin Ruhul Adab cewa ya mutum ko da fasikancin ra'ayinsa ya bayyana gare ka, kar ka saba masa, ka bi shi akan sa. Kaga wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ya bayyana cewa duk malamin da kuskurensa ya bayyana a gare su, wallahi sai sun faɗa. Amma ba mu taɓa jin ya ba mu labarin cewa Shehu Tijjani baya sallar Juma'a tsawon shekara 5 ba. Bai taɓa ba mu labarin cewa Shehu Tijjani ya ce ya daina ɗaura aure kuma ya daina yin sulhu tsakanin mutane ba. Bai ba mu labari akan wannan ba. Bai ba mu labari akan cewa Shehu Tijjani yana karanta suratul Fatiha sau 11 a cikin rako'in shafa'insa da wutarinsa ba. Wanda wannan duka abubuwan da suka sun saba wa aikin da'a, sun saba wa abin da yake shine na daidai. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, ya ba da labari akan cewa abin da Hizba suke yi na a fita operation da motoci da sanda a kama masu laifi, in ta kama a dake su a tusa su a mota, ya ce duk wanda ya faɗi wannan maganar, duk wanda ya goyi bayan wannan abin munafiki ne. Yace duk wanda ya faɗi wannan abin munafiki ne. Abin mamaki, wannan abin Malam Daurawa, Hizba tana yin sa ne da gwargwadon abin da hali ya bayar a matsayin su na hukuma. Har mun ba da misali da hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib cewa lokacin da Hatib ibn Abi Balta'a ya aika wata mata da takarda, za ta je za ta zama kamar yan leƙen asiri, za ta kai mutanen Makka cewa ga annabi nan zai zo, za a yi fatuhu Makka. Sayyidina Ali da suka zo, Annabi sallama ya tura su suka kama ta. Ba magana a kama matar ba ne ba sa ta a mota. Sayyidina Ali cewa wallahi in baki ba mu takardar nan ba sai mun kwabe ki. Kwabe ki za su. Kuma wallahi malam da bata ba da takardar nan ba sai ya kwabe ta.
Sosai ma.
Kaga hali ne yake bayarwa ga me zaka yi da me laifi wurin kawar da barnarsa. A babun wannan muka ba da misali, muka ce in an kaddara abin da su Malam Aminu suke wa ko Daura ko Hizba take a matsayin sa ta na hukuma, ta je ta kama din, sunan wannan abin laifi. In ya amsa sunan laifi, Shehu Tijjani a tarihi ba hukuma ba ne, bai taɓa riƙe shugaban ƙasa ko kansila ba. Amma mun karanta a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya shafi na 75, yara ya ɗiba suka tafi neman wani saboda yana damfarar ɗalibin Shehu Tijjani, yana karɓar masa kuɗi. Shehu Tijjani ya ce ka ƙyale shi, za mu je mu neme shi duk inda yake. Haka ya ɗibi yara a bayansa, shi ba hukuma ba, amma ya fita patrol, ya fita operation. Shehu Tijjani ya ringa bi majalisa majalisa inda aka san wannan mutumin yana zama. Ina wane? Ce bai zo nan ba. Ina wane? Bai zo nan ba. Washe gari aka kama wannan mutumin, an masa yankan rago. Wannan ba hukuma bace ba, Shehu Tijjani ne a karan kansa. Shehu Tijjani da kansa. Kaga ana magana kirkirar gwamnati a cikin gwamnati kenan. Shi ba hukuma ba ne ba ma. Su Malam Daurawa matsayin su na hukuma sun yi ba daidai ba. To wanda kuma ba hukuma ba ne ba fa, ya ɗibi ma'aikata ya recruiting suka tafi neman wani za su mar duka. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, yayi magana akan cewa Malam Aminu Ibrahim Daurawa wannan abin da suka ne ga gwamnati da ƙoƙarin bawa waɗansu damar sukar gwamnati. In mun kaddar haka ne, in mun kaddar haka ne, duk da cewa kawai ya sauke aiki, ya aje aiki, aje aiki kuma abu ne halattacce, haƙƙinsa yana da damar ya sauke. Amma ba shi da labarin cewa ɗan Shehu Tijjani na amna cikinsa Muhammadul Kabir, juyin mulki ya shirya ku ya yi rukurutun matasa, i ba su makamai za su kashe sarkin garinsu, garin wannan Tara jama'ar da yayi, yaƙi ya barke tsakanin tawagar ɗan gidan Shehu Tijjani da kuma masarautar garin, zai musu juyin mulki, zai ƙwace musu mulki. Da kwani tsakanin juyin mulki da tawaye da kuma sukar gwamnati, wanne ne ifi muni? Ƙarshe aka kama Muhammadu Kabir ɗan Shehu Tijjani, aka yi masa yankan rago, aka yanka shi yankan rago aka masa saboda wannan tawayen da yayi. Me yasa ba ku taɓa ba mutane wannan labarin ba? Shehu Ibrahim ai muƙamin khalifanci a na gidansu ai ba nasa ba ne, na yayansa ne Muhammadul Khalifa. Muhammadul Khalifa yana halifanci ranar Maulidi Shehu Ibrahim ya fito ya ce daga yau ba shi kai ne halifa ba, ni ne halifa. Yace wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati qulub iz annani khalifatu Tijani. Yace daga yau ni ne halifa. Wannan ya daga hankali Muhammadul Khalifa isa koshi da sauran yan Tijjaniya suka riƙe Shehu Ibrahim, suka ce da shi ya haukace, suka dinga masa tofi da ruƙuya. Yana cikin littafi a rubuce. Daga ƙarshe aka kori Shehu Ibrahim daga garin Kaulaha saboda ya ƙoƙarin ƙwacewa yayansa muƙami. Aka kore shi, aka zarge shi da abubuwa guda bakwai suna cikin Jawahirul Rasail: kafirci, fasikanci, halatta haramun, tsinke zumunci, sihiri da hauka, har da hauka aka tume shi da shi. Aka kore shi daga garin, ya koma can wani gari yana yawo da yara a can daji. Can ya je kafa sabuwar nasa garin, ya kafa tasa gwamnatin, iwa ta yayansa juyin mulki. A ƙarshe Ahmad Sukairaji ya aiko takarda iwa Shehu Ibrahim nasiha, ya ce Ibrahim ka ji tsoron Allah, ka je kai sulhu da ɗan uwanka, ka gyara zumuncin da ke tsakaninka. Shehu Ibrahim ya rubuta ya ce daga yau ba za ka sake jin abin da kake ki daga gurina ba, na daina jayayya da ɗan uwana akan shugabanci. Ya rubuta masa takarda ya aika masa da wannan lafazin. Tsakanin wanda yake rigima akan shugabanci ma ya ƙwace zama shine shugaba da kuma wanda kace ya soki gwamnati, wanne ne yake abin aibi? Babu shakka shehinka ne abin aibi. Abu na huɗu, abin da kace wai Malam Aminu wai ya hada makirci, wai ya hada makirci, ya saurari maganar Abba Kabir Yusuf amma bai mata martani ba sai da ya bari ranar Juma'a dan ya hada shi rigima da malamai ai huɗu ba. Alhali Abba Kabir Yusuf gwamna, Allah ya kara masa lafiya, ya yi jawabansa ne a daren Juma'a, a lokacin da shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa baya Kano, yana Kaduna, yana taro. Ba a tashi daga taron nan ba sai cikin dare. Shi ma mai girma gwamna bai gama tattaunawarsa ba sai cikin dare. Saboda haka a tsakiyar dare Malam Aminu iriski wannan jawaban na mai girma gwamna. Washe gari da safan sauraron abin, an yi abin a daren Juma'a, yayi martani ko ibada amsa ya ce ya aje aiki a safiyar Juma'ar, a rana ɗaya, babu awa 4 tsakani. Amma yadda ka fito da zancen ka lauya shi a matsayin wai maganan nan da mai girma gwamna ita ta yi yawo, amma me yasa bai martani ba sai da ya bari ka shirya? Kuma a tare da haka ka ce ka gano makirci ya shirya, amma Ibrahim sukar gwamnati ya zo mara baya. Ma'ana kai ka fi profesa hankali kenan, kai ka fi profesa ilimi, ka fi profesa fahimta. Har ɗan gwanda gwanda ɗan uwan naka ma, ɗan uwan naka wanda ya fito ya ce alamun barin aikin ya nuna kamar ko ba dan Allah aka yi ba. Har da yi magana da muke daidai, Allah ya ba mu lada,